Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafan mu da zarar mun ɗora. 'Yar bautar ƙasa kashi na 9. Emergency aka tafi da gawar Najib wadda take ta faman zubar da jini. Kabir ko ihu yake, gaba ɗaya ya fice daga hayyacin shi. Likitoci sai akan gawar Najib suna bincike. Cikin ikon Allah suka ji jijiyar bayan kunnen shi na bugawa. Da sauri suka jawo kayan aiki suka shiga ceto ran shi, inda cikin nasara bugawar zuciyar shi ya dawo, amma da sauri da sauri, alamar da ke nuna cewar zuciyarsa bata da lafiya. Tsawon awanni 3 numfashin shi ya ƙi daidaita. Duk wani abu da suke tunanin yi mishi sun yi, amma abin ya ci tura. Gwaje-gwaje suka yi masa, a nan suka fahimci akwai abin da yake so bai samu ba. Don haka da sauri suka nufi Kabir wanda ke birgima a ƙasa kamar yaro. Suna zuwa ɗaya daga cikinsu ya ce masa, "We don't have enough time, only one hours remain for your patient." Tun da likita ya fara magana Kabir yake gyaɗa kai kamar ƙadangare. Yana gama sauraron su ya juya da wani mahaukacin gudu ya fara ya tada motar shi. Ko murfin bai jira ya rufe ba ya bincike ta da mahaukacin gudu, sai a hanya ya rufe murfin. Cikin mintuna 10 ya isa gidan shi. Ko da ya fita bai jira ya rufe motar ba, ya ruga da gudu zuwa cikin gidan. A falo ya sami Salma sai kuka take yi, fuskar ta yi jajir. Yana shiga ta miƙe da sauri ta ce, "Ya kashe kanshi ko? Don Allah ka sanar da ni halin da yake ciki. Jikina yana bani wani mummunan abu ya sami doctor." Ta ƙarasa maganar tana kuka mai nuna zuciyarta na cike da fargaba. Jawo ta yayi da ƙarfi yana shirin ficewa da ita waje. Da sauri ta ƙwace ta koma gefe ta ce, "Ina kake son ka kai ni?" Hawaye ke zuba a idon Kabir kamar ruwa ya ce, "Salma, gurin Najib zan kai ki." "A matsayin sa na wa a gurina da zaka kai ni gurin shi?" "Salma, Najib yana son ki kuma ke ma kina son shi. Don Allah ki taimake ni kar na rasa Najib. In wani abu ya same shi ba zan yafe wa kaina ba." Kabir ya faɗi yana kuka. "Tun wuri ka gyara maganarka, ni ba na son Najib. Ni ba son Najib nake ba, tausayinsa kawai nake ji. Ni mahaukaciyar ina ce zan so mutumin da bai san mutuncin iyayena ba?" "Ƙarya ne Salma, wallahi kina son Najib. Kullum don shi kike kwana kike tashi. Najib yana cikin halin buƙatar ki a kusa da shi, ki taimake mu." "Kabir, na fahimci baka san darajar auren da ke kaina ba, shiyasa kake min zancen wani ƙato." "Salma, ni fa na aure ki ne don Najib. Ina tsoron wani ya aure ki lokacin da Najib ya waiwaye ki kuma ya rasa ki. Shiyasa na masa adashen gata da ke wanda yau ne ranar da zai kwasa. Salma, komai na miki, na miki ne don son da Najib yake miki. In dai akan aure na da ke ne yasa kika ce ba za ki je gurin shi ba, Salma, na sake ki saki uku." Kabir ya furta yana kuka. A razane Salma take kallon shi, bakinta na rawa ta ce, "What do you mean, Kabir? Ashe duk soyayyar da ka nuna min ƙarya ce? Ka yi ne don abokinka?" "Kabir, ban maka laifin komai ba ka sake ni saki irin na wulaƙanci. Me na yi maka kai da abokinka da kuke son ku ga kun jefa rayuwata cikin ƙunci?" "Salma, akan Najib zan iya yin komai, ina nufin komai." Ya faɗi cikin ɗaga murya. Hannunta ya ja ta sake ƙwacewa tana kuka. Cikin tsawa Kabir ya ce, "Salma, fitar Najib ɗazu daga gidan nan. Sun yi karo da tirela inda ta wurga shi shi da motar shi ƙasan gadar Abuja, inda wata tirela ta sake yin tafiyar yaji da shi da motar tashi. An kai shi asibitin City. Likitoci sun yi iya yinsu Najib ya yi numfashi amma ya ƙi. Salma, lokacin suna shaida min awa ɗaya ce ta rage wa Najib a duniya. Matuƙar ba a kai masa abin da yake so kusa da shi ba, zai mutu. Ke ce wacce Najib yake so ba tare da ya san yana yi ba. Saura minti 15 ya rage wa Najib ya bar duniya. Na san za ki yi alfahari da cewa Najib ya ceto rayuwarki daga gidan yari, shi kuma kin yi sanadin tura shi lahira." Ya ƙarasa maganar yana kuka. Da wani mahaukacin gudu Salma ta fice daga falon. Binta ya yi a baya, motar da ya zo a ciki ta je ta shige, ƙafa ba takalmi, kai ba ɗankwali, sanye da wando tirikwata da riga. Kamin Kabir ya ƙaraso ta ja motar ta fice daga gidan da mahaukacin gudu, ta nufi asibitin City da ke Kaduna inda aka kwantar da Najib. Ko da Kabir ya iso ya ga ta fice, wata motar ya je ya shiga, shi ma ya fice da gudu, sai dai shi ba asibiti ya nufa ba, gidan iyayen Salma ya nufa.
Tana isa asibitin ta yi fakin, bata tsaya kulle motar ba, ta ruga da gudu zuwa cikin asibitin kamar mahaukaciya, dama ga ta akwai gashi. Wata nurse ne ta tare tana tambayar ta Najib, ai ko ba musu ta kai ta ƙofar ɗakin da yake ciki. Tura ƙofar ta yi da gudu ta shige cikin ɗakin, da sauri likitocin suka waigo suna kallon ta, ita ko kallon su bata yi ba. Ƙarasawa ta yi cikin gadon Najib ɗin tana kallon yadda aka naɗe jikinsa da bandeji saboda raunukan da ya ji. Ga karaya da ya yi a ƙafarsa, duk wanda ya ga Najib a wannan yanayi sai ya tausaya masa, bare Salma masoyiyarsa. Kuka take kamar wata zararriya, hannun shi ta kamo tana kiran sunan shi cikin kuka, amma shiru, bai ma san tana yi ba. Na'urar jikin shi sai ta fara ƙara alamun lokacin da aka ɗiba yayi. Gaba ɗaya likitoci sun ruɗe, faɗi suke, "We lost him." A gigice Salma take kallon su, dubanta ta kai fuskar Najib, da sauri ta kifa fuskarta akan fuskar shi, ta haɗa bakinta da nashi, ta dinga hura mishi iska a bakinta da ke shiga cikin huhun shi. Yi take iya ƙarfinta tana gunjin kuka. Tarin da Najib ya fara yi ne ya maido da hankalin Salma da na likitocin. Da sauri suka janye Salma suka sa masa oxygen a baki. Da ƙyar yake zubar numfashi. Salma sai kuka take gwanin ban tausayi. Likitoci sai a lokacin suka fahimci ciwon so ne ya kama Najib mai tsanani. Shi ko Kabir yana isa gida su Salma, shi ma ko ƙofa bai rufe ba ya ruga ƙofar gidan inda babanta ke zaune shi da wasu dattawa suna hira. Da gudu Kabir ya zube a gaban shi yana haƙi yana kuka ya ce, "Baba, don Allah kar ka tambaye ni dalili. Na saki Salma saki uku ba tare da na ɗora mata idda ba a iya zamana da ita. Najib ya samu labarin ni Salma take aure, ya bar gidana a fusace. Sanadin haka ya taho mun ƙara da ya gamu da tilerori har guda biyu. Yanzu haka yana asibiti cikin halin mutuwa ko rayuwa. Baba, in har ka amince masoyi ne zai iya ceto masoyinsa daga gidan yari, Baba, ka aura wa Najib Salma. Idan har ka amince da nutsuwa da tarbiyyar Najib, Baba, ka aura masa Salma. In babu Salma a rayuwar Najib, babu mutuwa zai yi. Ka tausaya min ni da aminina, ka aura mai Salma ga Najib yanzu." Kabir ya faɗi cikin kuka. Jama'a, salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewar babban baban Salma. Sallallahu alaihi wasallam, sauran mutane suka amsa. Hannu ya sa a aljihun ya ciro kuɗi 5,000 ya miƙa wa Kabir. Kabir hannu na rawa ya karɓa. "Ni Malam Hadi ina nema wa ɗana Najib auren Salma a gurinka." Bakin Kabir har rawa yake ya ce, "Ni Kabir na ba ɗanka Najib auren Salma a bisa sharuɗɗa kamar haka." Na aka lissafo haƙƙoƙin aure, baban Salma ya ce, "Na amsa masa." Kamin wani lokaci mai tsayi an gama ɗaurin auren Najib da Salma. Kabir rasa bakin godiya yayi, da gudu ya miƙe ya nufi motar shi. Da sauri baban Salma da Sahabi suka bi shi ya ja suka nufi asibitin. Ko da suka shiga ɗakin, Salma ce zaune kan kujera ta kifa kanta akan goshin Najib, hannunta riƙe da hannun shi, ganin gashin kanta ya zubo ya rufe fuskokin nasu. Kabir ganin su a haka sai ya ji yayi wasu hawaye na farin ciki sun kama shi. Yau yayi wa Najib abin da zai gode masa, yayi wa Najib abin da har ya mutu ba zai manta da shi ba, yayi wa Najib abin da zai dawwama cikin farin ciki, wato aura masa Salma. Har suka shigo Salma bata san sun shigo ba, hankalinta na kan Najib, tana tunanin yaushe ne zai farka. Mahaifin Salma da Sahabi sai da suka koka ganin halin da Najib yake ciki a dalilin Salma. Jan su waje Kabir yayi suka zauna, wayar shi ya ɗauko ya koma gefe ya kira mahaifin Najib. Bayan sun gaisa, Kabir ya kwashe komai ya sanar da mahaifin Najib tun daga farko.